Ya kamata mu gaya kanmu gaskiya. Mu yadda cewar akwai mutanen da ba su son zaman lafiyan ƙasashenmu na Afirka. Mu yadda da wannan. Dalilin da ya sa muka fito dole ne magana kan abin. Gashi already dama tuntuni ake magana cewar wai ana so a sa Najeriya cikin wai wani layi na wai ƙasashen da ake kashe Kirista a ƙasar babu gaira babu dalili. Wannan kowa san ƙarya ne wannan.
Alƙalman da ita Amnesty International ta bayar ta ce mutane 6,800 aka halaka a cikin shekaru 2 na Tinubu a jihar Benue, yayin da jihar Filato kuma cikin shekaru 2 na aka kashe mutum 2,000 da wani abu. Kai kuma yanzu kana ganin cewa wannan rahoto cike yake da kurakurai, waɗanne hujjoji kake da su?
Saboda kullum su ne in ka karanta jaridun ƙasar nan ko ka buɗe rediyo kake sauraron labarai, a gurarenmu ne waɗannan jihohin da na lissafa, a nan za ka ji ana cewa an yi farmaki mutanen gari kaza, an yi kaza, an yi kaza. Na Benue ɗin nan sai kwanan nan abin ya dawo. So da haka muna
To amma kamar me ƙungiyar taku ta gano, nawa ta gano an aka suka mutu a gwamnatin ta Tinubu misali?
Ai gaba ɗaya abin da mu muke da shi a figure ɗinmu, abin da ake kallo an yi a jihar Benue ba zai haura mutum 300 mutanen da ake da tabbacin cewa an kashe a jihar Benue ba.
To amma Dr. Nastura, misali in aka kalli ita shi aikin da Amnesty ta yi, aiki ne na kare haƙƙin ɗan adam, kuma ta nuna cewa gwamnati ta gaza a wato sauke nauyin da ke kanta na samar da tsaro. Anya wani ba zai zargin ba kuna ƙoƙari ne ku kare gwamnati a kaikaice yayin da kuke ƙoƙarin ɗorawa gwamnati wato ita Amnesty laifi bacin ita ta kawo ta yi aiki ma da ya kamata ku yaba mata?
Ai duk wanda ya kalli abin da yadda suka tsaro abin, kowa ya san cewar ana so a yi amfani da abin ne a siyasance a haddasa rigima ta addini da ƙabilanci. Shine kurin magana ta gaskiya. Ba maganar gwamnatin Najeriya ake ko rashin gwamnatin Najeriya ba, ko ta yi ko ba ta yi ba. Ka dinga bibiyar mu ka kalla. In abu ya faru muna fitowa mu gaya gwamnati abin da aka yi na kuskure, ko kuwa an yi abu ba daidai ba muna fitowa muna faɗa. Wannan shine abu.
To yanzu kamar misali idan muka dubi ayyukan da suka kwashe suna yi Amnesty ɗin a arewacin Najeriya, sai aka ɗauki wannan a ɗauka ma kuskure ne, wannan ba za ku iya kallon shi a matsayin ajizanci na ɗan adam ba ma da za a iya barin shi haka a yaba musu ga ayyukan da suka yi na bayan nan?
A'a, no, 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 no. Ai baka kawar da najasa da najasa. Ai in aka yi abu na kuskure irin wannan ka bar shi, ai ka yi ɓarna, kai kanka ka yi ɓarna.
Alƙaluman mutanen da suka halaka a cikin shekaru 2 na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu a Najeriya da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta fitar sun bar baya da ƙura.
Shi za a fara ji.
Yayin da ƙungiyar mai kare 'yancin ɗan adam ta ce an kashe mutane sama da 10,000, galibinsu a jihohin Benue da Plateau. Wasu daga cikin ƙungiyoyi na arewacin Najeriya, musamman a arewa maso yamma, suna ganin akwai kurakurai a cikin wannan rahoto. Shin ina kurakuran suke, kuma me hakan ke nufi ga tsaro da ma ƙoƙarin da ake na samar da zaman lafiya a arewacin Najeriya? Domin tattauna wannan batu ne muka samu baƙuncin Dr. Nastura Ashir Sharif, wanda ke zama ɗaya daga cikin jagorori na ƙungiyoyi a arewacin Najeriya da ke adawa da wannan wato waɗannan lambobi na Amnesty International. Dr. Nastura, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci Malam Zahraddeen. Ya gajeren mako.
Wa alaikum salam.
Masha Allah.
To kai tsaye kamar ina kurakurai suke ne a cikin waɗannan alƙaluma da Amnesty International ta fitar?
To wannan abu ne da kowane ɗan ƙasa zai iya gane shi ba sai an masa wani bayani ba. Shi dai matsalar da muke fama da ita a Najeriya ta rashin tsaro an san daga inda ta faro, daga Arewa maso gabashin Najeriya, daga baya daga 2015 zuwa 2023 abin kuma ya dawo arewa maso yamma sannan arewa maso tsakiya. To duk mai jin labarai a Najeriya da karanta jaridu ko yake sauraron rediyo ko yake sauraron kalamai daga jami'an 'yan sanda ya san cewar jihohin da aka fi samun wannan tashin hankali wanda kullum su ne a labarai ake faɗar cewar ga matsala gari kaza an samu matsala kaza, gari kaza an samu matsala kaza, gari kaza an samu matsala kaza. Yanzu misali a North East, a arewa maso gabas zaka ce jihar Maiduguri, jihar Borno, sai ɗan wani lokaci da akan samu wani abu kamar a jihar Yobe wanda a kwanakin nan aka same shi wanda an daɗe ba a samu ba. Sai wani abu da ya kuma faruwa a kamar jihar Bauchi a waƴannan sati 3 da suka wuce baya.
Amma kamar jihar Katsina da jihar Zamfara, Kaduna, Sokoto, Niger, an san cewar a kwanakin baya daga 2015 zuwa 2023 abu ya ƙazanta a gurin. Bayan shigowar wannan gwamnati an samu ci gaban abubuwan suna faruwa. Daga baya ƙoƙarin da su wannan ita gwamnatin ta yi ya sa an samu sauƙin waɗannan fitintunu a wasu sassa da dama daga arewacin Najeriya, musamman za ka ce jihar Niger, Kaduna, Katsina da Zamfara da kuma ita jihar Sokoto. In baka manta ba, a 'yan kwanakin baya da suka wuce a jihar Katsina har an samu sulhu a wasu ɓangarori tsakanin al'ummar ne suka jagoranci sulhun nan da su da 'yan ta'addan nan, ba ma gwamnati a ciki. Kuma abin ana samu alheri, musamman kamar ka ce abin da yake faruwa a Jibiya, wanda da kulli yaumin sai ka ji labarin an kashe mutane, an ɗibi mutane a Jibiya, to yanzu ka ga ba a ji. Sannan yanzu misali in ka kalli Abuja zuwa Kaduna, za ka ga yadda da kulli yaumin za a fito a tare hanya a ɗibi mutane ana karɓar fansa ko a kashe ma mutanen, ka ga wannan ya ragu. Sannan yanzu Birnin Gwari da da ba a bin ma hanyar, yanzu ka je Kaduna tasha da yamma za ka ga ga motoci ana yin lodi ana tafiya Birnin Gwari. Cewa nan ma an samu wani sulhu, an kuma samu fahimta da sauransu. Sannan mu koma rigimar abin jami'an tsaron. In ka kula, jami'an tsaro a wannan lokacin daga shekara 1 da wata 5 baya zuwa yanzu, za ka ga sun yi ƙoƙarin kashe manya-manyan 'yan ta'adda. Daga cikin shugabannin 'yan ta'addan nan wanda za ka ga an rubuta an tabbatar da an kashe su, an nuna gawawwakinsu kuma an tabbatar da sun mutu, an kashe sama da mutum 30. An tarwatsa dabarsu da mutanensu, an kashe mutanensu da dama. So da haka kaga nan ne ake jin labarin rashin tsaro. To sai muka ga ita wannan kwamiti na Amnesty sai suka nuna cewar yawan mutanen da aka kashe 10,000, sai suka ce a jihar Benue da Plateau. To kaga wannan magana ce ta mara ta son zuciya. Me ya kawo rikici a jihar Benue? Rikici ne na makiyaya da manoma, wanda shi wancan gwamna da ya tafi ya kafa wani kwamiti ne, ya kafa wasu 'yan sintiri da yake kiransu forest guard ko menene, wanda daga baya ma aka ga waɗannan su mutanen su ne suke yin ta'addancin akan 'yan uwansu, ba ma makiyaya ne suke kashe su ba. Kuma gwamnati dinga bawa gwamnatin jihar Benue ta dinga bawa su waɗannan 'yan ta'addan kariya, wanda sai da sojoji suka same shi a cikin convoy yana tafiya wannan Ghana ɗin suka kashe shi. To abin sai ya lafa, sai yanzu abin yake sake tasowa. Abin da ya janyo wannan abin kaga yana ƙoƙarin tasowa yanzu shine, wato tun daga lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ya kafa dokar ta ɓaci a jihar Rivers, to sai garuruwan da suke da rigima ta siyasa tsakanin gwamna da shi da wasu manyan mutane, in ka kula sai aka fara kiraye-kirayen cewar a saka dokar ta ɓaci a irin waɗannan jihohi. Jihohi biyu aka saka a wani lokacin, aka dinga maganar Zamfara, saboda akwai rigima tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da minista na tsaro, ƙaramin minista na tsaro, sai aka dinga kiraye-kiraye ana cewar a sa wa jihar Zamfara ita ma wannan state of emergency, wanda jihar Zamfara nan an samu ci gaba sosai. Yanzu yaushe rabon da Zaria, ku da kuke 'yan jarida ku ce an tare mutane daga Zaria zuwa Funtuwa, an tare mutane, an sace su, an kwashe su. To sai gashi su wannan ƙungiyar Amnesty suna nuna cewar an kashe mutum 6,000. In the first place ma abin da aka auna shine cewar an kashe mutum 10,000 a shekara 2 zai wahala. In ka kalli yanzu alƙaliman da Majalisar Ɗinkin Duniya duk ƙasashe suke bayarwa akan irin yaƙin da ake a Sudan, wanda yaƙi ne da ake yi da manyan bindigogi da bama-bamai da komai da komai, da irin yaƙi da ake tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine, sai ka auna ka ga yawan mutanen da ake cewa an kashe da wa'annan da ake cewa an kashe a Najeriya cikin shekara 2. Sannan dalilin zaɓo wa'annan jihohin guda biyu hikima ce da siyasa ta yadda za a daɗa tarwatsa arewacin Najeriya, a tura mutane cikin rigima ta addini da ƙabilanci ko ɓangaranci. Shine dalilin da yasa aka yi wannan abin. Idan baka manta ba, Kamar sati 4 da ya wuce baya, an zo ana wata magana cewar ana kiraye-kiraye ga shugaban ƙasar Amurka akan cewar ya sanya Najeriya cikin wani list na ƙasashe da ake kashe Kiristoci a wannan ƙasashen. To wannan abin baka manta ba, tun ana Boko Haram an so a kawo wannan abin cewar wai Boko Haram, wai mutanen da suke kashewa suna kashe mutanen da ba musulmi ba ne a Najeriya. Wanda kaga kowa ya san ƙarya ne. A lokacin mun fito mun yi Allah wadai da abin, kuma mun ƙaryata, mun kawo dalilanmu. Kaso 100 a cikin kaso 100 na mutanen da Boko Haram suka kashe, kaso 95 mutane ne da suke ɗan uwansu, mutan garinsu, da mutane suka tare akan hanya suka kashe, suka yi kan mai uwa da wabi. Ba su da wani tsari na ɗaukar cewar ga wani mutane da ƙabila ko addini da suka yi son su halaka, kawai suna halaka mutane ne da suke kusa da su.
Alƙalman da ita Amnesty International ta bayar ta ce mutane 6,800 aka halaka a cikin shekaru 2 na Tinubu a jihar Benue, yayin da jihar Filato kuma cikin shekaru 2 na aka kashe mutum 2,000 da wani abu. Kai kuma yanzu kana ganin cewa wannan rahoto cike yake da kurakurai. Waɗanne hujjoji kake da su da suke nuna muku cewa a arewacin, wato a cikin jihohin arewacin Najeriya na arewa maso yamma ko kuma arewa maso gabas ne suka fi samun wannan matsala?
Saboda kullum su ne in ka karanta jaridun ƙasar nan ko ka buɗe rediyo kake sauraron labarai, a gurarenmu ne waɗannan jihohin da na lissafa, a nan za ka ji ana cewa an yi farmaki mutanen gari kaza, an yi kaza, an yi kaza. Na Benue ɗin nan sai kwanan nan abin ya dawo. Tun bayan waccan gwamnatin da ta gabata, wacce ta janyo fitina da tashin hankalin, aka kashe su wannan gana ɗin wanda su suke ɗaukan nauyin abin, abin ya mutu a lokacin. Sai yanzu ne a kwanakin nan da ake so a tabbatar da waccan magana da aka ƙirƙira a Amurka ake cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, shine ya dawo wannan abu ya dawo ya ɓalle a jihar Benue da kuma wasu ɓangarorin jihar Plateau. So da haka wannan siyasa ce zunzurutunta, kuma ake so a yi amfani da wasu manyan ƙungiyoyi na duniya don a kawo hautsini na addini a Najeriya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Yanzu a matsayinka na ɗan jarida, kowa zai iya yin wannan. Yanzu ka je ka yi googling ka kalla ka gani daga January 2024 zuwa yau sau nawa aka kawo rahoton tashin hankali a jihar Benue, kuma mutum nawa aka ce an kashe a wannan tashin hankula. Kai da kanka ka lissafa ka gani. Ka zo ka lissafa wanda aka ce an yi a Kaduna ko a Zamfara ko a Kebbi, ka auna shi, sannan ka je Jos ka yi. Tunda ai yanzu ba wahala abin. Yanzu da ka hau kan intanet da ka yi googling abin da ya faru na
Amma Dr. Nastura, wannan baya ya nuna cewa kamar ku ƙungiyoyin arewacin Najeriya da kuke inkarin wannan rahoto na Amnesty, kamar waɗanne rahotanni kuka yi, kun tara bayananku ne na ƙashin kanku da kuke kalubalanta shi wannan koko dai sai da kuka jira aikin su sannan kuma?
Sosai kuwa, a'a sosai kuwa, ai kowa ya san ƙungiyar mu tana bibiya da sa ido akan al'amuran al'ummar arewacin Najeriya tun daga shekara 10 baya har zuwa yanzu. So da haka
To amma kamar me ƙungiyar taku ta gano, nawa ta gano an aka suka mutu a gwamnatin?
Ai gaba ɗaya abin da mu muke da shi a figure ɗinmu, abin da ake kallo an yi a jihar Benue ba zai haura mutum 300 mutanen da ake da tabbacin cewa an kashe a jihar Benue ba. So da haka su idan suna da shi a matsayin ku na 'yan jarida, ku a kanku 'yan jarida, ku ne ku kuke baya wa mutanen ƙasar nan da duniya labari cewar yau abu kaza ya faru a gari kaza, yau abu kaza ya faru a gari kaza. Ku a kanku ku zauna ku lissafa, ku kalla ku gani hare-hare da tashin hankali da aka yi daga wannan farkon gwamnati zuwa yanzu, mutum nawa aka rubuta cewa an karkashe a wannan jihohi.
To yanzu
saboda haka wannan kawai abu ne na cewar ban yarda da shi ba, kuma dama da wani abu da aka shirya ake so a yi saboda kawai a kawo fitina da tashin hankali a ƙasashen baƙaƙen fata. Abin da nake so da kai Malam Ladi ka fahimta shi ne, a kwanan nan, yau dai sati 4 da ya wuce ko 5 ko 6, ɗaya daga cikin 'yan majalisu na jihar Amurka ya fito ya ce ƙungiyoyin taimakawa da suke ake kawowa ƙasashen Afirka don tallafawa ƙasashe masu talauci da inda ake magana 'yan gudun hijira, ya ce ana amfani da su ne wajen haddasa fitintunu da tashin hankali, musamman a Najeriya, Boko Haram, akwai wanda suke ɗauke nauyin ɗawainiyar waɗannan abubuwa. Rahoto ya nuna ba a taɓa fitar da gwal A ƙasar Sudan ba irin gwal ɗin da aka fita da shi a 2024 da uku, saboda wannan faɗan da ake, su wanda suke haddasa faɗan su suna can suna satar gwalagwalai da tattar da dukiya ta wannan ƙasar. To mu ma duk abin da ake so a gina mana kenan a
To Nastura, misali idan muka kalli wannan zarge, manya-manyan zarge-zarge masu nauyi da kake, muka kuma kalli yanayin jihar Benue da Plateau inda kake nuna baka gamsu da wannan alƙaluma na Amnesty ba, wani zai ce anya ba su mutanen Benue da Plateau ɗin ne suke da manya da suke tallata halin da suke ciki ba, kuma Amnesty ta yi amfani da wannan da mutanenta da ke ƙasa ta ba su waɗannan bayanai, yayin da ku arewacin Najeriya ba ku iya fito da manyan ƙalubalen da suke zahirin abin da ke faruwa a arewacin ba?
To ina so ka gane wani abu guda ɗaya, shi wato research, bincike da aka yi a rubuta rahoto a ce an yi bincike kaza, an yi bincike kaza. Ai dole binciken yana ta'allaka ne da wani tsari da aka baka binciken. Shin daga kalaman 'yan sandan Najeriya ne da suke fito da alƙalima na mutane da aka kashe, ko soja ko DSS, su Amnesty suka tara wannan? Ko daga ku ne 'yan jarida kuka rubuta labarai ɗaya bayan ɗaya, ran kaza ga watan kaza an kashe mutum 500, ran kaza an kashe mutum 300, ran kaza an kashe 1,000, har kuka kai wannan 6,000? Ka je a matsayinka na ɗan jarida ka auna ku gani da dukkan wasu 'yan jaridu ku gani, ku ɗauko Benue. Shi sa na ce mutum ya je ya hau da kansa ya auna gani daga January 2024 zuwa yau da muke ciki, ya ga mutum nawa ne aka lissa aka ba da labarai cewa an kashe mutane kaza a gari kaza a tsakanin
Ita Amnesty International ta ce ta yi amfani da mutanenta da suke a ƙauyuka a waɗannan jihohi duka a arewacin Najeriya.
Ai ba za mu yarda da wannan magana ba. Ai yadda take jin mu ma haka muke da coordinators a arewacin Najeriya. Kamar kai da ka sanni shekara 20 ka sanni a baya a matsayin mutum mai ma'amala da ƙungiyoyi a arewacin Najeriya. Babu wata ƙaramar hukuma da take arewacin Najeriya da ba mu da wakili da zai gaya mana me yake faruwa a wannan ƙaramar hukumar, babu shi. So da haka ba wani abu da yake faruwa a arewacin Najeriya da ba mu da rahotonsa.
To amma yanzu misali
kuma ina so na tsayan kai ka in za ka yi magana da yawancin gwamnonin arewa, za su gaya maka cewar muna rubuta musu wani abu, wani abu muna neman su mu gaya musu ce da su ga matsala kaza a gari kaza, ga irin abubuwan da suke faruwa wanda ku ba kwa samu ba a reporting ɗinsu a jarida, mu mun samu information gashi gashi gashi. So da haka ta ya za a mu da muke da wannan abin a ce wannan zai zo za su ce da mu su suke da su suna da wannan figure ɗin, su kawo statistics, su kawo yadda aka yi statistics aka yi arriving a figure.
To amma Dr. Nastura, misali in aka kalli ita shi aikin da Amnesty ta yi, aiki ne na kare haƙƙin ɗan adamu, kuma ta nuna cewa gwamnati ta gaza a wato sauke nauyin da ke kanta na samar da tsaro. Anya wani ba zai zargin ba kuna ƙoƙari ne ku kare gwamnati a kaikaice yayin da kuke ƙoƙarin ɗorawa gwamnati wato ita Amnesty laifi bacin ita ta kawo ta yi aiki ma da ya kamata ku yaba mata?
Ai duk wanda ya kalli abin da yadda suka tsaro abin, kowa ya san cewa ana so a amfani da abin ne a siyasance a haddasa rigima ta addini da ƙabilanci. Shine kurin magana ta gaskiya. Ba maganar gwamnatin Najeriya ake ko rashin gwamnatin Najeriya ba, ko ta yi ko ba ta yi ba. Ka dinga bibiyar mu ka kalla, in abu ya faru muna fitowa mu gaya gwamnati abin da aka yi na kuskure, ko kuwa an yi abu ba daidai ba muna fitowa muna faɗa cewar an yi kaza, an kaza, an kaza. Misali yanzu ka je ka yi, in ka duba za ka gani sati 2 da wuce baya chapter ɗinmu ta jihar Katsina ta fito ta yi magana da jami'an watsa labarai, inda ta nuna cewar akwai matsaloli a local governments irin su Sabuwa, su Malumfashi, su Funtuwa, da kwanan nan abin nan ya sake dawowa a wannan guraren, ana ta karkashe mutane da garkuwa da mutane. Mun fito mun faɗa a wancan lokacin. Kamar yadda nake gaya maka kuma cewar mun yarda cewar an samu ci gaba musamman a ɓangaren Jibiya local government, an samu kwanciyar hankali sosai, an samu abubuwa. Sannan chapter ɗinmu ta Sokoto mun magana akan abin da ya faru sati 4 baya a ƙaramar hukumar Isa, Bafarawa, garin Bafarawa, inda 'yan ta'adda suka shiga suka yi abubuwa marasa kyau a gurin. Mun sani mun faɗa kuma. So da haka a zo a ƙirƙiro wani lissafi don kurin a harzuka mutane, a tada hankalin ƙasa, a jefa mana shakku da kokwanto da ƙiyayya a tsakaninmu.
Mu ɗauki makamai a tsakaninmu mu ce za mu yi faɗa junanmu saboda bambancin fahimta ta addini ko ƙabilanci da sauransu ko sana'a, shine abin da muke fitowa muke faɗe. Kuma dalilin da ya sa muka fito dole ne magana kan abin. Gashi already dama tuntuni ake magana cewar wai ana so a sa Najeriya cikin wai wani layi na wai ƙasashen da ake kashe Kirista a ƙasar babu gaira babu dalili, wanda kowa san ƙarya ne wannan.
Tunda kuna zargin Amnesty International da fitar da wannan bincike da cike da kurakurai, me kuke ganin ya kamata 'yan jarida da ƙungiyoyi irin naku da ma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su Amnesty International ɗin su yi domin tabbatar da cewa mutanen da aka halaka a cikin irin lamarin da ake ciki a Najeriya, ba tare da la'akari da addini ko jiha ba, an fito da su, an kuma nuna wa duniya, kuma an fitar da zahirin halin da ake ciki?
To da farko abin da ya kamata ƙungiyoyi irin namu da ku 'yan jarida ya kamata mu gaya kanmu gaskiya. Mu yadda cewar akwai mutanen da ba su son zaman lafiyan ƙasashenmu na Afirka. Mu yadda da wannan. In har shugaban ƙasar Amurka zai yadda ya rushe waɗannan hukumomi da ake zuwa ake amfani da su ake kawo kuɗaɗe ƙasashen Afirka, ya yadda cewar eh, waɗannan ƙungiyoyin ana amfani da su don ana wato haɓaka abubuwa na ta'addanci daga da sauransu da Afirka da Middle East ɗin, abin da ya faru a su Syria. Kowa ya san shirya waɗannan abubuwa aka yi aka dinga finance wannan. Su haka da mu da ku abin da ya kamata gane shine mu san cewar akwai mutanen da ba sa son zaman lafiyar ƙasashen. Kuma ba don wani dalili ba ne, saboda kurin su samu damar da za su dinga wato kwasar abin da Allah ya mana na ma'adanai, wanda shine tattalin arzikin mu, su je su tabbatar da gina nasu tattalin arzikin. To dole mu dinga sanin irin labari.
Amma Dr. Nastura, kamar wannan zarge-zargen misali na kowace ƙasa tana da 'yancin kanta, in har wata ƙasa za ta shigo ƙasar ku ta yi muku haka, wannan bai nuna cewa ku kanku kuna da matsala ba, akwai kurakurai da kuke yi?
Muna da irin kurakuranmu a wajen shugabanci da muke da shi, inda lalacewar shugabanci a cikinmu shi i janyo waɗannan ƙasashe suke amfani da mu. Abin da ka sani ne wanda ni ma na san shi, kuma mutane da dama sun sani. Duk rabin juyin mulki da aka yi a ƙasashen Afirka, ƙasashen duniya ne suka dinga su suke ba da, manyan ƙasashe ne suke ba da goyon baya da dama da kuɗi aka dinga yin wannan abubuwan. Ko a yanzu kana kallon abin da yake faruwa a wannan ƙasa ta Burkina Faso, da yadda ake so sai an tarwatsa gwamnatin ƙasar da sauransu, wanda kowa ya san ƙasashen da su ne suke ɗaukar alhakin wannan abubuwan da ake so a yi. To Najeriya babu ƙasar da aka yi ta hara a sa ta a cikin tashin hankali a duk Afirka irin Najeriya. Allah Ubangiji ne kurin yake kiyaye ƙasar, yake zama da ƙasar lafiya. So da haka abin da ya kamata mu sani shine shi yaƙi abu ne mara daɗi wanda ba a fatansa. Yanzu iya wannan abin da muke fama da shi a cikin dazukan mu ya ishe mu bala'i. To ina ga a kawo mana fitina za ta zo a cikin biranen mu ko a cikin jihohin mu, mu ɗauki makamai muna faɗa da junan mu saboda bambancin addini da yadda Allah ya halicce mu, ya tsara mu, ya haɗa mu a guri guda, ya tsara mana rayuwar mu, sai mun yi sai mun rayuwa tare. Saboda bambancin addini mu ɗauki makamai muna kashe junan mu ba tare da dalilin wani abu na an yi na rashin kyauta ko rashin daidai ba. Shi mai laifi duk inda yake mai laifi ne, a kira shi mai laifi kuma a hukunta shi in aka kama mutum mai laifi. Amma a ce za a yi amfani da wannan ya zama siyasa, a mai da shi ya zama siyasa, a gwara kan mutane don kawai su shiga yaƙe-yaƙe a tsakaninsu, wannan abu ne mara kyau da kuma ba ɗan ƙasa da yake kishin ƙasarsa zai so a sa ƙasarsa a cikin yaƙi da tashin hankali. Muna fata Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya kuma ba mu shugabanni na gari da za su yi abin da ya dace. Wannan shine matsayina.
To ita Amnesty International tunda akan ta ne muke wannan magana, bata fito bata taɓa nuna cewa tana goyon bayan a tada rikici ba tsakanin wato ƙabilu haka, hasali ma tana wato cewa ne tana yi ƙoƙari ne ta samar da agaji kuma ta tabbatar da cewa kowa an kare shi. Amma menene saƙonka gare ita?
A'a, ka manta dai. Ka manta.
Amma menene saƙonka? Ai gashi yanzu za ka iya bada amsa.
Ka manta.
Menene saƙonka gare ta ita Amnesty?
To shikenan, fata na da su shine in har sun ce ƙungiya ce su ƙungiya ce ta take suna a duniya da neman magana tabbatar da haƙƙin ɗan adam.
Menene saƙonka gare ta ga Amnesty din?
To kamata yayi su tsaya a iya inda suke, kar su yarda su sa siyasa a cikin al'amuransu. Daga jin ƙungiyoyin da suke ba su goyon bayan nan, su wannan ƙungiyar da ƙarƙashin Bill Gates, tun daga nan mutane suke zargin su da cewar za su fara shiga siyasa da kuma son zuciya. Kuma in ba ku manta ba, Ai sun yi mana abubuwa makamantan waɗannan a 2013 zuwa 2015. Ai Amnesty sun yi abubuwa da yawa waɗanda sun sa sun harzuƙa mutanen Najeriya akan maganar issue na tsaro ɗin da sauransu da waye da waye da waye. Ai akwai wannan. Sannan kar ka manta, akwai ƙasashe da a duniya ma har sai da suka dakatar da su akan ayyukan da suke yi a ƙasashen su. Saboda me? Saboda suna shiga siyasar cikin gida ta ƙasashen, suna ƙoƙarin su sa wani abu na siyasa don a harzuƙa mutane ko don a taimaki wani ɗan siyasa da ake da buƙatu a kansa, ko don a musguna wani ɗan siyasa da ba a son sa. Saboda haka suna shiga irin wannan abubuwan. To ba za su taɓa samu mutane su aminta su yarda da su ba matsawar ba su tsaya kan abin da yake na gaskiya ba. In suka tsaya abu na gaskiya, abu ne mai kyau, za mu goyi bayan su. Kuma akwai abubuwa da yawa da suka yi wanda mu mun fita mun goyi bayan su. Akwai kuma abubuwa da suka yi wanda mun fita mun ce ba daidai ba ne abubuwan da suka yi. So da haka su tsaya kan abin da suka ce sun so su yi na kare haƙƙin ɗan adam da mutunta shi da tabbatar da an ba shi abin da yake na haƙƙinsa a rayuwarsa. Wannan shi ne abu.
To yanzu kamar misali idan muka dubi ayyukan da suka kwashe suna yi Amnesty ɗin a arewacin Najeriya, sai aka ɗauki wannan a ɗauka ma kuskure ne, wannan ba za ku iya kallon shi a matsayin ajizanci na ɗan adam ba ma da za a iya barin shi haka a yaba musu ga ayyukan da suka yi na bayan nan?
A'a, no, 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 no. Ai baka kawar da najasa da najasa. Ai in aka yi abu na kuskure irin wannan ka bar shi, ai ka yi ɓarna, kai kanka ka yi ɓarna. Ai in aka yi abu na kuskure, to ka fito ka nuna mutum kuskurensa. Don haka ne yasa ya zama wajibi a fito a gaya musu kuskurensu.
Dr. Nastura Ashir Sharif, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To madalla, na gode DCL Hausa, ne muku fatan alheri, Allah ya ci gaba da jagora.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.